Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce babu wata tartibiyar shaidar da ke nuna cewa an kashe masu zanga-zanga a dandalin Lekki a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2020. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ya shi ne ya shaida wannan ga manema labarai a Abuja, inda ya ce bincike da masana akan harkokin makamai da rahotanni da kuma kare haƙƙin bil'adama ta Amurka suka jaddada ikirarin sojoji na cewa ba a harbi masu zanga-zanga ko guda ɗaya ba. Lai Muhammad ya ce gwamnatin tarayya za ta yi aiki tare da hukumomin jihohi wajen biyan kuɗin fansa ga mutanen da 'yan sanda suka ci zarafinsu a ƙasar nan. Ya kuma ce majalisar zartaswar ƙasar nan ta umarci jihohi da su miƙa mata rahotannin kwamitocin bahasinsu ga Attorney General da jihohinsu domin gaggauta gurfanar da tare da yankewa masu laifi hukunci. A ranar Laraban nan ne kuma ake gudanar da wata zanga-zangar tunawa da harbe-harben na Lekki da ake zargin sojoji sun yi a rana irin ta yau a bara. To dangane da wannan batu, 'yan sanda a Lagos sun kama akalla mutane shidda da suka fita zanga-zangar tunawa da kashe-kashen na Lekki. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan sanda suka taru bayan da suka yi gargaɗin cewa kada wanda ya fito zanga-zanga a Laraban nan, amma ana iya yin jerin gwanon motoci. Tun a ranar Litinin ne mai wasan barkwancin nan Mr. Macaroni da mawaƙi Falz suka sanar da cewa za a yi zanga-zanga duk kuwa da gargaɗin 'yan sanda. An shirya zanga-zangar wacce ake gudanarwa a Laraban nan domin tunawa da abin da ya faru a boren EndSARS na bara. Zanga-zangar dai ta nuna ƙin jinin abin da aka kira da cin zarafi da 'yan sanda ke yi wa jama'a, amma daga bisani 'yan banga suka shiga cikinta kuma nan da nan al'amura suka rikice. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru kuma ya zama babban lamari a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2020 shine harbe-harben da aka ce an yi a dandalin Lekki Toll Gate. To a nan kuma an shiga yanayi na makoki a jihar Imo sakamakon kashe sarakuna biyu da 'yan bindiga suka yi. Sarakunan na gudanar da wani taron tattaunawa ne a Ninasa, shalkwatar karamar hukumar Njaba, lokacin da 'yan bindiga suka far musu. Sarakunan da harin ya ritsa da su sun hada da Eze Iodoroboro ko Obi of Okodo da Eze Samson Osunwa na kabilar Ehebinowore. Rahotanni na cewa sauran sarakunan da suka halarci taron an jikkata su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mike Abatam da ke tabbatar da harin na cewa sarakunan biyu sun mutu a nan take, sannan waɗanda suka jikkata na samun kulawa a asibiti. A nan kuma gwamnatin Kaduna ta sanar da cewa an kashe 'yan fashin daji sama da 50 a wani ruwan wuta ta sama da aka yi musu da aka yi a yankunan Saulawa Farin Ruwa da ke karamar hukumar Birnin Gwari ta jihar. Kwamishinan harkokin tsaron cikin gida Samuel Aruwan shine ya shaida hakan a wata sanarwa da ya fitar. A cewar sanarwar, hakan ya biyo bayan hare-haren da gwamnati ta kaddamar na haɗin gwiwa. Sojojin sama sun yi shelar wato sun yi ruwan wuta da taimakon na ƙasa a yankin Dogon Dawa, Damari da Saulawa, a cewar sanarwa. Sa'annan sanarwar ta kuma shaida cewa an ƙona tarin makamansu da babura da suke amfani da su. 'Yan sanda a Kano sun ce sun kama wasu mutane a ƙaramar hukumar Fagge ta jihar da ke zargin suna kai wa 'yan bindiga kayan abinci da man fetur a jihar Katsina. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ta ce 'yan sanda sun kama mutanen biyu, Misbahu Rabi'u da Jamilu Abdullahi, a yayin wani bincike ɗauke da jarkoki biyar na man fetur ɓoye a cikin buhunhuna. DSP Haruna Kiyawa ya bayyana cewa Jamilu ya amsa laifin cewa ya je Kano ne daga Katsina kuma ya sayi man fetur domin kaiwa karamar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, inda zai sayar da shi da tsada. Kiyawa ya yi kira ga gidajen mai a jihar Kano da su daina sayar da fetur da yawa a cikin jarkoki ga mutanen da ba su sani ba, kuma su kai karar masu zuwa saye ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da su.
To nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta umarci da a binciki wani jami'in ɗan sanda da hotonsa ke yawo a kafafen sada zumunta yana ɗauke da ƙuri'a a zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da ya gudana a Kano. Hotunan da suka karaɗe shafukan sada zumunta na nuna jami'in tsaye kusa da Abdullahi Abbas, sabon zababben shugaban APC tsagin Gandujiya. A wata sanarwa da ta fitar, kakakin 'yan sanda ta Zone 1 a Kano, ko kuma na Zone 1 a Kano, Abubakar Zayyano, ya ce mataimakin babban sifetan 'yan sandan da ke kula da shiya ta ɗaya, AIG Abubakar Sadiq Bello, ne ya umarci da a binciki ɗan sandan. A cewar AIG, abin da aka hango ɗan sandan na aikatawa ya saba ka'idojin aiki. Wannan batu dai ya yi ta jan hankali da haifar da cece kuce a shafukan sada zumunta, inda mutane suka riƙa ɗiga ayar tambaya akan jami'in tsaron da alakarsa da siyasa. To har yanzu muna kan siyasar Kano, inda dan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Kano ta Tsakiya kuma tsohon gwamna a jihar, Malam Ibrahim Shekarau, ya kafe akan cewa Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyyar APC zaɓaɓɓe na jihar Kano. Tsohon gwamnan na Kano ya jaddada wannan matsaya ne a wata sanarwa da ya fitar sakamakon rabuwar kai da aka samu a zaɓen shugabannin jam'iyyar wanda aka yi a ranar Asabar 16 ga watan Oktoban shekarar 2021 da muke ciki, inda aka yi zaɓe ɓangare biyu, wanda kuma har kawo yanzu uwar jam'iyya ta ƙasa bata fitar da wata tartibiyar sanarwa akan shugabancin da ta amince da shi ba. A yayin zaɓen da ranar Asabar, ɓangaren gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zaɓi tsohon shugaban jam'iyyar, wanda kuma har lokacin zaɓen yake matsayin shugaban riko, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar, a yayin da ɓangaren Ibrahim Shekarau ya zaɓi Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugabansa. Sai dai kamar yadda aka ruwaito a baya, shugaban kwamitin da uwar jam'iyyar ta APC ta ƙasa ta turo jihar ta Kano domin gudanar da zaɓen, Barista Auwalu Abdullahi, wanda ya jagoranci gudanar da zaɓen na ɓangaren gwamna a filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata, ya bayyana cewa Abdullahi Abbas ne ya yi nasara da ƙuri'u 3,122. Babban jami'in ya ce wannan ne ya baiwa Abdullahi Abbas ɗin damar zama sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar ta Kano. Nan kuma gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya yi gargaɗin cewa duk wani ɗan siyasa da aka kama da ɗaukar nauyin 'yan bangar siyasa a jihar zai fuskanci hukunci yadda ya dace da shi, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta ɗauki rashin ɗa'a ba. Gwamnan ya yi gargaɗin ne a ranar Litinin a gidan gwamnati a sa'ilin da yake jawabi a gaban shugabannin wata ƙungiya ta 'yan bangar siyasa. Wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara akan kafafen yada labarai Isa Gusau ya fitar ta ce gwamna Zulum ya sha bayar da umarnin ayyuka da shirye-shiryen koyawa al'umma hanyoyin dogaro da kai ga ƙungiyoyi domin mayar da su halattattu. Jihar ta ce duk da waɗannan matakai, gwamnan ya koka akan yadda mafi yawan matasa a jihar suka ɗauki bangar siyasa a matsayin sana'a. A nan kuma gwamnatin Kaduna ta ce daga ranar 31 ga watan Oktoba za a hana duk wani ma'aikacin gwamnati da bai karɓi rigakafin annobar corona ba shiga ofis a jihar. Sai dai za a baiwa baƙi damar shiga ginin gwamnati idan suna ɗauke da shaidar da ke nuni da cewa sun yi rajistar karɓar allurar kuma suna sanye da takunkumi. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar akan annobar corona da kuma karɓar rigakafi. Sanarwar ta ce gwamnati ta ɗau wannan mataki ne saboda yadda ake sake samun yaduwar cutar a wannan lokaci da kuma buƙatar kare lafiyar al'umma. To a nan ma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 159 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Talata. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Abuja, babban birnin tarayya suke, inda aka samu mutum 71. Sai jihar Lagos da aka samu mutane 20 da kuma Imo mai mutum 17. Ƙarin wasu jihohin da cutar ta ɓulla sun haɗar da Rivers mai mutum 15, Cross River mutum 9, Kano da mutum 7, haka ma Ondo da mutum 7. Jihar Plateau na da mutum 4, Ekiti da Niger suna da mutum uku uku, sai Delta mai mutum 2, sai kuma jihar Bauchi mai mutum 1 jal. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan sun kai mutum 209,546, sai dai mutum 197,546 sun warke.
Akwai kuma mutum 2,838 da suka mutu. Nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To kan sannan za ku ji cewa nahiyar Afirka na buƙatar akalla dala biliyan 50 a kowace shekara domin yakar sauyin yanayi, a cewar wani rahoto. Ku biyo mu a sashen kasuwanci, wato sashen kasuwanci, domin jin ci gaban wannan rahoto.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda wani sabon rahoto ya ce nahiyar Afirka na buƙatar ta zuba kuɗi dala biliyan 50 a duk shekara domin ta iya yaƙi da barazanar sauyin yanayi. Ƙungiyar ƙasashen Afirka da hukumar da ke kula da yanayi ta duniya sun yi gargaɗin cewa talakawa kusan miliyan 120 na fuskantar ambaliyar ruwa da fari da barin mahallansu da tsananin zafi nan da shekaru 10 idan ba a ɗauki wani mataki ba. Ta kuma yi gargaɗin cewa duk sauran ƙanƙarar teku da ke Afirka da suka rage na hanyar ɓacewa nan da shekarar 2040. Afirka ta ɗumama fiye da sauran wurare a duniya, amma ita ce ke fitar da kaso 4 cikin 100 kawai na gurɓatacciyar iskar da ake fitarwa a duniyar. A nan kuma gwamnatin Birtaniya ta fitar da tsarinta na daina fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli nan da shekarar 2050. Ta ce za ta kashe ɗaruruwan miliyoyin daloli a matakan da za a ɗauka na komawa aiki da ababen hawa masu aiki da lantarki. Hakanan kuma za a saka wato za ta sanya jari a wasu hanyoyin samar da makamashin da suka hada da hydrogen da nuclear da carbon da makamantansu. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya sha alwashin yin abin da ya kira juyin juya halin samar da tsaftatacciyar iska, matakin da zai kirkiro dubban ayyukan yi. Masu rajin kare muhalli da 'yan jam'iyyar hamayya ta Labour sun ce matakan ba su wadatar ba. Sanarwar da na zuwa ne kwanaki 12 kafin Birtaniya ta karɓi bakoncin taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi a birnin Glasgow. Daga ƙetare kuma, Masar ta naɗa mata 98 a matsayin alƙalai a ɗaya daga cikin manyan hukumomin shari'ar ƙasar, wato Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta Masar. An naɗa alƙalan ne a gaban alƙalin alƙalan majalisar a wani taro a birnin Alƙahira a ranar Talata. Hakan na zuwa ne watanni bayan da shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya yi kira ga mata da su shiga manyan hukumomin shari'ar ƙasar guda biyu, Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta ƙasar da ofishin mai gabatar da ƙara na gwamnati. Tun bayan kafa ta a shekarar 1946, maza ne kaɗai ake naɗawa a majalisar, kuma ba a amince da mata masu son aiki da majalisar ba. A nan kuma wani bam ya tashi a wata motar bas ta sojoji a Damascus inda ya kashe akalla mutane 13 a cewar kafar yada labarai ta ƙasar Syria. An sanya wa motar ababen fashewa guda biyu a lokacin da take wucewa ta ƙasan gadar Jisr al-Ra'is jim kaɗan bayan asibahi, a cewar kamfanin dillancin labarai na Sana. Duk da cewa an kwashe tsawon shekaru 10 ana yaƙin basasa a Syria, ba a cika ganin irin waɗannan hare-hare a babban birnin ƙasar ba. A wani ɓangare kuma, wani lugudan wuta da sojoji suka yi ya kashe akalla mutum takwas a yankin arewa maso yammaci da ke hannun ɓangaren hamayya. Ƙananan yara ɗalibai na cikin mutanen da harin ya ritsa da su a garin Ariha a lardin Idlib. Daga fagen wasanni kuma, Lionel Messi ya ci wa Paris Saint-Germain kwallaye biyu a karawar da ta yi inda ta doke RB Leipzig da ci 3-2 a gasar zakarin nahiyar Turai na ranar Talata. Kylian Mbappe ne ya fara ciwa PSG ƙwallo, sai dai Andre Silva ya farke ƙwallon, sannan Nordi Mukiele ya kara ta biyu inda ƙungiyar ta Jamus ta shiga gaba. Daga bisani Messi ya farke wa PSG, sannan ya kara ta uku a bugun penalty. PSG ta sake samun wani bugun penalty ana dab da tashi wasa, amma sai Mbappe ya barar da ita. Kawo yanzu Messi ya ci kwallaye uku a PSG a Champions League tun bayan da ya koma ƙungiyar wacce ta yi ta ci ɗaya a wasan da suka doke Manchester City da ci 2-0. Kuma jimlar kwallaye 123 Messi ya ci a gasar zakarin nahiyar Turai, kuma 120 ya zira su ne a sa'ilin da yake wasa a tsohuwar kungiyarsa ta Barcelona. Kaftin ɗin ƙasar Argentina ya zama ɗan wasa na huɗu da ya zira kwallaye a wasanni biyu a jere a PSG bayan Neymar da Alex da kuma George Weah. Neymar bai buga wa PSG wasa ba saboda raunin da ya samu a yayin wasa da tawagar Brazil a wasan neman gurbin shiga gasar kofin duniya.
Nan kuma Real Madrid ta lallasa Shakhtar Donetsk da ci 5-0 a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai na ranar Talata, a yayin da Karim Benzema ya ci ƙwallo a jajibirin shari'ar da ake yi masa a Faransa bisa zargin haɗin baki wajen ɓata suna. Ɗan wasan Donetsk Serhiy Kryvtsov shi ne ya ci gidansu kafin Vinicius Junior ya ƙara ƙwallaye biyu, Rodrygo ya ci ta huɗu, sai kuma Benzema ya ƙara ta biyar ana dab da tashi daga wasa. Da wannan sakamako Real Madrid ta ci gaba da zama ta biyu a rukuni na huɗu da maki shida, iri ɗaya da na FC Sheriff wacce ta sha kashi a gidan Inter Milan da ci 3-1. A Laraban nan ne dai dan wasan gaba na Faransa Karim Benzema da wasu mutane huɗu ke gurfana a gaban kuliya akan zargin su da hannu a yunkurin bata wani tsohon abokin wasansu Mathieu Valbuena suna a shari'ar da aka sani da faifayen lalata. Sai dai babu tabbas ko Benzema zai kasance a wannan shari'a. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.